Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya Ubangiji, ka ji kan Amira Arabi, ka kai rahama zuwa kabarinta, ka sa Aljannatul Firdaus makoma gare ta. Allah ya Ubangiji, ka karɓi baƙuncinta, sannan ka haƙurƙurtar da dukkanin masoyanta, iyayenta, danginta da dukkan waɗanda ta bari a duniya haƙuri da juriya na rashin wannan matashiya mai suna Amira Arabi. Abin da zai ɗaure muku kai ya baku mamaki, wato abin da ta wallafa kusan a ƙarshe a shafinta na ɓangaren Facebook da Instagram. Wato abu ne da zai baku wani al'ajabi, tamkar ta san za ta koma ga mahaliccinta. Bara dai mu karanta muku abin da ta faɗa a cikin wannan bayyananne ko wasafaffe labari da ta wasafa a shafinta kamar haka. Wata rana a yi dariya, wata rana a yi kuka. O, wai ni ma sai na tsufa, kuma sai na mutu. Taf, mai zan tarar? Wallahi ban sani ba. Ya za ku ji idan aka ce na mutu na koma ga Allah? Lokaci kaɗan za ku manta da ni ku goge lambata. Tambayata, wa zai yi min addu'a? Mamata ko babana ko abokaina ko masoyanta? Ta ci gaba da cewa, wani irin zama na yi da su? Na zalunci 'yan uwana, na zalunci abokanaina, na yi ƙazafi ga wani, na ci amana, na yi ƙarya, ba na sallah a kan lokaci. Allah ka sa mu cika da imani, ka kare mu da aikata alƙaba'is, ka sa mu yi riƙo da sunnar annabinka. Wannan shi ne maganar Amira Arabi kusan na ƙarshe, wanda daga shi Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwarta. Ke duniya, ina za ki da mu ne? To matasa, samari da 'yan mata, haƙiƙanin gaskiya tunaninku ya yi zurfi akan cewa mutuwa tsofaffi kawai take ɗaukewa. Duk da kasancewar kun san Allah na gudanar da ikonsa ta kowane irin siga a kuma lokacin da ya buƙata. Mutuwa ba ta rarrabe tsoho, yaro, babba ko ƙarami, mace ko namiji. Da zarar lokaci ya yi, takan afka ne ta kuma aiwatar da aikinta daidai da yadda Allah Subhanahu wa ta'ala yake da buƙata. Don haka ya kamata lokaci ya yi da komai, ko kuma mu ce dukkan wasu mutuwa na matasa da ya kamata yake zama izina da ayoyi na zahiri gare mu na mu koma ga Allah 100% domin gudun mai zai je ya dawo. Gudun wato dai kan lokaci ya ƙure mana, ya zama abin da Bature ke cewa wai "It's too late to cry", wato lokaci ya ƙure maka na yi nadama. Allah ya Ubangiji, ka karɓi shahadar wannan baiwa taka, ka yafe mata kurakuranta duniya da ƙiyama. Dama dukkanin musulmin ƙwarai baya iya sakankancewa da cewa mutuwa ba za ta riske shi a kowane lokaci ba, muddin yana da imani kuma yana tuna Allah da ranar alƙiyama, wato yana nufin zai koma ga Allah wata rana. Faɗin Allah Subhanahu wa ta'ala na cewa kullum nafsin za'iqatul maut, wato dukkanin mai rai wajibinsa ya ɗanɗani ɗacin mutuwa. To kowane ɗan adam yana jiran wannan rana, in ma ya ɗaura ɗamara, in ma bai ɗora ba. Allah ya Ubangiji, idan tamu ta zo, ka sa mu cika da imani, kalmar mu ta ƙarshe ta zama kalmatu shahada. Allah ya Ubangiji, ka ji kan dukkanin musulmai da suka riga mu gidan gaskiya, ka gafarta musu zunufansu, mu kuma ka kyautata namu zuwan, ka sa mu cika da imani. Amin summa amin.